Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa mutane.
Shirin Da Na Gaba zai dinga zo muku da ranar Talata da ƙarfe 8:30 na dare.
Na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani babban bako wanda ake yi wa lakabi da Alhaji Dr. Sani Abdullahi, wato Wamban Shinkafi, wanda kuma kenan a jihar Zamfara a tarayyar Najeriya, wanda kuma babban ɗan gwagwarmaya ne a harkoki na siyasa da kuma harkokin tallafawa al'umma, musamman a wannan lafiya ta Najeriya, wanda kuma ɗan takara ne na jam'iyyar APGA, kuma shugaba ne, ma'ana sakatare, babban sakatare na amintattu na wato jam'iyyar APGA, wanda kuma ɗan takara ne na gwamna a wannan jam'iyya, kuma amini ne ga gwamna mai ci yanzu, wanda kuma tsagwayan za ku ji irin tarihin gwagwarmaya shi da kuma irin yadda ya taka rawa musamman a wajen taimaka ma al'umma. A ranka yadda, muna ma barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka.
Yawa, masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka, ranka ya daɗe.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi. An haife ni a garin Shinkafi a ranar 29 ga watan February, Fabrairu muka ce da Hausa.
Fabrairu.
Fabrairu a shekara ta 1970. Ina cikin yanzu shekara 52. Sunan mahaifina Alhaji Abdullahi Shamba.
Masha Allah.
Sunan mahaifiyata Hajiya Radiya Alhatu Shinkafi.
Masha Allah.
Na yi makaranta ta firamare a garin Shinkafi shekara ta 1776.
Masha Allah.
Na shiga firamare na ƙare shekara ta 1982. Na je makaranta ta gaba daga firamare, inda na gama makaranta a shekara ta 1988.
Masha Allah.
Mun muka fara wannan program ɗin da kaji ana cewa 633 4 system.
Masha Allah.
Wani tsari ne na Wanda shugaban ƙasa wannan tsakanin lokacin shugaban ƙasa Babangida ya kawo.
Tsari ne na ilimi. Masha Allah.
Daga nan na garzaya zuwa makaranta ta gaba da sakandare. Ita ne babban Kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere da fasaha da ƙere-ƙere, ana ce mata Sokoto State Polytechnic, inda na shiga Sokoto State Polytechnic shekara ta 1988. Na ƙare makaranta a shekara ta 1991, inda na karanta diploma ta tsari na kasuwanci, shine business admin. Daga nan kuma na ƙara karatu, na ƙara diploma ta gaba daga ita wannan national diploma din wadda aka ce ma national diploma.
Wato HND.
HND a ɓangaren kuɗi, accounting and finance.
Masha Allah.
Harkar kuɗi da Kuɗaɗe.
Harkar kuɗaɗe.
Daga nan na yi babbar kuma diploma ta gaba gare ta wadda ake ce ma postgraduate a Jami'a Usman Dan Fodio University.
Masha Allah.
Daga nan kuma na ƙara gaba kuma na yi babban digiri na biyu wanda ake ce ma master's degree a public sector account, speciality in financial management.
Masha
Digiri na biyu kenan.
Biyu kenan.
Wanda ya kware ga yadda ake tattalin kuɗi a ma'aikatan gwamnati ko kuma wanda ya ta'allaka da harkar ta gwamnati, shine public sector account.
Tattalin kuɗi. Masha Allah. Masha Allah.
Daga nan muna cikin siyasa, muna kasuwanci. Na fara kasuwanci na ɗan shekara 12 tare da mahaifina. Muna kasuwanci na mai, muna da gidan mai na injin, ana ce mana injin lokacin da Hausa. Muna kasuwanci, na yi aikin gwamnati a ma'aikatar noma da ke jihar Sokoto kamin a jihar Zamfara. Na yi aikin gwamnati kuma an yi man transfer zuwa ta ma'aikata da aka ce Sokoto Engineering and Construction Company, ana ce mata SECO, a matsayin babban mai bincike na kuɗaɗe, shine auditor. Daga nan na koma Hotel Service Management Board, wata ma'aikata da ake kula da hulɗa da otal-otal na gwamnati.
Na gwamnati, na'am.
A matsayin mai bincike, internal auditor na cikin gida. Daga nan kuma na ko aka sake ɗauka ta aka mai da ni wata ma'aikata wadda ake ce ma Teachers Service Board, ma'aikata da ke kula da ma'aikata na malaman makarantu a jami'a a Sokoto. Daga nan aka yi jihar Zamfara. Da aka yi jihar Zamfara, aka sake dawa da ni ma'aikatar gona ta jihar Zamfara. Daga nan kuma aka mai da ni a babbar headquarter ta ma'aikatar kuɗi da tattalin arziki na jihar Zamfara, Ministry of Finance, Budget and Economic Planning.
Economic Plan.
Daga nan shekara ta 2000 da 2001, yanzu shekara 20 kenan na aji aikin gwamnati.
Masha Allah. To masu kallon mu
Ci gaba da kasuwanci, muka ci gaba da siyasa, muka ci gaba da noma da kiwo.
Na'am. To masu kallon mu, Dr. Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi kenan, kuma kun ji irin gwagwarmayar da ya rutso tun daga tushe, tun daga firamare matakin farko har ya zuwa matakin sakandare da zuwa wato matakan da ya rutso na karance-karance. Kuma musamman kun ji yadda ya tsaro matakin karatu na fannin kuɗaɗe da ƙididdiga da kuma irin ma'aikatu da ya fara aiki a wannan lahiya. To a ranka daɗe, a bisanin ka kammala karatu, na ji ka fara sana'o'i, musamman daga gida aka fara ta. To ko ka iya tuna wata sana'a wadda ka fara a lokacin da ka gama ka kammala karatu?
Sana'a da na fara kuma a yau sana'a ce da na gada. Muna hulɗoɗi na sana'ar gidajen mai.
Masha Allah.
Mukan je mu shigo da mai daga Lagos ko Port Harcourt ko Warri.
Masha Allah.
Sannan muna yin kwangiloli, sannan ina da gidan ruwa. Sannan kuma ina da gida na biredi Sannan ina da lasisi na haƙo ma'adanai. Ina hulɗoɗi ƙasashen waje, musamman a aka ce mata da Hausa, ƙasar Sin, China da wasu wurare. Nakan je Turkey, nakan je Hungary da Italy, ina hulɗoɗi da kasuwanci. Kuma muna siyasa, na yi takarar gwamna har sau huɗu. Allah bai nuhi na zama gwamna ba dan lokaci bai yi ba.
Lallai kam.
Saboda haka akwai hulɗoɗi da dama waɗanda muke yi wanda suka shafi hulɗoɗi na kasuwanci. Wannan gidan mai da nake gaya maka, har yanzu ko da mahaifina ya rasu ni na gade shi.
Masha Allah.
Ina da tsari da zan yi gidan mai a nan cikin garin Gusau kuma da ba wani yanki na Abuja, a Buhari.
Yanki
Sana'a ce dai gadadda Ko ba za mu batta ba.
wanda aka gada. To masha Allah. To masu kallon mu, kun ji sana'o'i da wannan bawan Allah ya wato rutso tun daga gado wanda ya yi daga gida, wanda kuma wannan shi ya asasa mashi dan bana jajircewa na ganin cewa ya shiga harkar siyasa. To ranka ya daɗe, ga ka kayi karatu na fannin kuɗi, kuma ka yi aikace-aikace wanda ya shafi ƙididdiga da kuɗaɗe, kuma ga ka basarake, ga ka ɗan siyasa. To ko me ya baka sha'awa haka tsunduma cikin harkoki na siyasa?
A tun da Allah nufi cikin shekaru na 52, tun da Allah ya sa muka tashi, ina cikin 'ya'yan mahaifina wanda a kusa da shi.
Masha Allah.
A bisa ga haka mun ga irin yadda ke kyautata ma al'umma. Mun ga yadda yake so ƙoƙarin ya ga in ya inganta rayuwar matasa da mutane makwabta da sauransu. A ko kana mutumin ƙwarai, bayan da za a yi ka kawo gyara ko ka kawo wani canji wanda zai alfanu ga al'umma idan baka shigo ka matso wa jama'a ba.
Gaskiya ne.
Ta yadda za ka shigo jama'a yanzu, a halin yanzu, shine ka shiga siyasa.
Gaskiya ne.
Jihar Zamfara muna da al'umma sun yi sama ga miliyan 5. Da ƙididdigar da aka yi ta shekara ta 2006 ne, 2006, an yi ƙididdiga Zamfara mun haura miliyan 4 da dubu ɗari huɗu.
Da dubu ɗari huɗu.
To kuma yanzu za ka ga shekara 15 ba a yi wannan ƙididdiga ba. Kaga idan kan lalabo kilan muna ƙoƙarin mu kai kusan miliyan 5 da wani abu.
Biyar da wani abu, gaskiya ne.
Shine muka ga ya dace mu shigo siyasa domin mu inganta rayuwar al'umma, kuma mu yaƙi azzalumai da masu ɗaure ma azzalumai gindi, mu yaƙi da cin hanci da rashawa, mu yaƙi talauci, sannan mu inganta noma da kiwo a cikin wannan nahiya ta Najeriya da Afirka baki ɗaya. Abinda kamar yadda ƙara kawo na shiga siyasa, ba don kaina ba, don al'umma.
Gaskiya ne.
Domin tun da demokaradiyya ta dawo shekara 22, kusan duk rabin jihar Zamfara ko kuma kashi 70 bisa ɗari, ba abin da mutane ke yi in ba bauta ta siyasa ba. Talauci ya mutane katutu, ilimi ya taɓarɓare, kiwon lafiya ya lalace, noma da kiwo babu shi.
Gaskiya ne.
To irin manufofinmu manufofi ne na mutane waɗanda suke so a kawo sauyi domin al'umma su samu sawaba. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na ga ya dace in shiga siyasa. Kuma alhamdulillahi, siyasar da muka shiga mun samu ilimi na rayuwa, mun samu ilimi na mu'amala, mun samu ilimi na yau idan Allah lokacin mu ya mu ya fati, to in Allah ya so wasu abubuwa da muka koya yana suna iya zama sanadiyyar tsira a gare mu ranar tashi alƙiyama.
Allah ya sa.
Wa shine a kamar yadda nake ma mutane bayani, yana da kyau mutum ya shiga siyasa. Akwai mutanen da kai wani kasan in ba dama ka samu ba, bayan da za a kai gare shi.
Ka taimake shi.
Na ɗaya ne ko kakanka ne ko babanka ne ko yayanka ne. A gwagwarmaya da muka ta yi siyasa, na gode ma Allah, na gode ma a tarbiyya mai kyau da mahaifina bani.
To masha Allah. To ranka ya daɗe, da ka shiga harkar siyasa ka taho sai ka faɗa siyasa wadda ta adawa. To me yasa ka zaɓi wannan Jam'iyya.
Ai ba abin da aga kyau a siyasa irin ya zan kana adawa. Adawa ba ta cin mutunci ba, adawa ba ta rusa mutane ba, adawa ba ta sha tashin hankali ba. Akwai abin da Bature ke ce ma constructive criticism, akwai kuma destructive criticism. Akwai magana da in ka faɗe ta gaba ɗaya kana iya sa a kama ƙone-ƙone, a kama kashe-kashe.
Gaskiya ne.
Akwai magana in ka faɗe ta, kamar yadda Hausa suke cewa cikin wani karin magana, "Gyara kayanka bai zama laifi ba." Ka gane ko? To kuma gyara kayanka bai zama sauke maraba ba.
sauke Maraba ba.
So idan ka zo kana gwamnati, ko kana shugaban ƙasa, ko kana shugaban ƙaramar hukumar mulki, idan ka samu wanda zai so ya zai ce an ba kuɗi mamadin ka yi titi, ko ka gina asibiti, ko ka yaƙi talauci, ko ka taimaka ma marayu, ka taimaka ma mata da matasa, aka zo mamadin ka yi wa'annan ayyukan, sai ka je kana sace kuɗin mutane, kana albazaranci da su. To wanda ke maka magana nan, to kasancewa masoyinka ne, wata rana sai ka tsinci kanka a gidan yari.
Gaskiya ne.
To amma shi amfanin adawa, kuma ita jam'iyya ta adawa ba wai mutum maƙiyi ba ne, masoyi ne. To shine kuma tun da Allah ya nuhi na shiga wannan siyasa shekara 19, ban taɓa yin wata jam'iyya ba ba jam'iyyar APGA ba.
Ikon Allah.
Ban taɓa canza sheƙa ba.
Tun da ka fara siyasa.
Ƙwaran gaske, ban taɓa canza sheƙa ba. Shi wannan shi ne na farko na, kuma Allah ya sani, mala'iku sun sani. Na canza sheƙa ba don koyi ba, domin mu haɗa kai da gwamna a ceci wannan jiha tamu da ta shiga cikin halin da muka shiga ciki na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin in ka dubi halin da jihar nan take ciki shekarun da suka gabata, ba za mu iya zama wajen nan ba wannan lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To masu kallon mu, kuna tare da tashar Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Kar ku manta muna tare da bakonmu na yau wanda ake wa lakabi da Alhaji Dr. Sani Abdullahi, kuma shine Wambai na Shinkafi, wanda kuma kun ji irin gwagwarmaya da ya yi tun daga matakin farko har ya zuwa wato fara siyasarsa a wannan lahiya. Kuma ya daɗe yana yin tunani na ya za a yi ya taimaki al'ummarsa, kuma gashi a halin yanzu har yana tunanin canza sheƙa, musamman daga fatin da yake cewa bai taɓa canzawa ba tun da ya rutso harkar siyasa. To ranka daɗe, gashi a yau ka fara shirye-shirye na ganin cewa ka tafi wata jam'iyya wadda ba waccan jam'iyyar da ka taho da ita ba, kuma ga ka a waccan jam'iyyar da za ka baro, kai ne babban sakatare na amintattu a wannan jam'iyya ta ƙasa. Gashi kuma idan ka dawo a wannan jam'iyya, kila ba mu san menene za ka riƙe ba. To me ya baka sha'awa ko tunanin me kai har ya zuwa canza sheƙa ga koma a wannan jam'iyya?
To shi dai duk ɗan adam da ka gani da Allah halitta, ko mace ko namiji, Allah tun kana cikin mahaifiyarka ya rubuto ƙaddara, ya rubuto maka samun ka da rashinka.
Gaskiya ne.
In ɗan wuta ne kai, ɗayan ɗan aljanna ne kai.
Gaskiya ne.
Ko farin ciki ko baƙin ciki ko samu ko rashi ko talauci ko arziki, Allah Subhanahu wa Ta'ala tun ranar haihuwa, tun ranar zaɓe.
Gaskiya ne.
To ni Allah ya albarkace ni da wani abu a rayuwata, tsari na rayuwata. Ban taɓa tunanin wani na iya samu ya za iya sa in yi arziki ba.
Gaskiya ne.
Ban taɓa tunanin wani na iya hana ni in samu abin da Allah ya ƙarto zan same shi ba.
Gaskiya ne.
Ban taɓa yin garaje ba ga nema ko wani iri ne a duniya.
Gaskiya ne.
Ba na hasadan mutum, Kuma ban iya yi maka sharri don kada ka samu abu.
Ikon Allah.
Allah ya albarkace ni da tauhidi. Ba na ba APGA ba ne don ba a mutunta ni ba ko an yi faɗa da ni ko ban samu kuɗi.
Na'am.
Ban taɓa riƙa mukami ko na kansala ba.
Ikon Allah.
Amma cikin ikon Allah, duk waɗanda suka riƙa mulki a jihar Zamfara, ba wanda ya kai matsayin da nake da shi kamin ya zama gwamna, ko kamin ya zama rep, ko kamin ya zama ɗan majalisar dattijai, ko ɗan majalisar wakilai, ko ɗan majalisar jiha, ko shugaban ƙaramar hukumar mulki, ko kansila.
Na'am. Gaskiya ne.
Babu wanda ya gina gida irin wannan da muke ciki kamin ya zama gwamna, duk wanda ya koyi mulki jihar Zamfara.
Ikon Allah.
Babu wanda ya taɓa gina gida Abuja irin nawa kamin ya zama gwamna.
Gaskiya ne.
Babu.
Ikon Allah.
In ba shi kamin ya zama gwamna ko kamin ya zama rep ko kamin ya zama sanata ko kamin ya zama wani matsayi.
Na'am. Na'am.
Babu wanda ya taɓa gina gidan da nake da shi a ƙauyenmu shekara 29 kamin ya zama gwamna ko kansila ko ɗan majalisar wakilai na ƙasa ko ɗan majalisar dattawa na ƙasa ko shugaban ƙasa ko wani minista ko wani matsayi ko ambasada.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka na tashi ina ɗan shekara 9, yanzu shekara 42, a ɗan shekara 10 na aji huɗu a makaranta ta firamare.
Na'am.
Mahaifiyata ta rasu.
Allahu akbar.
Duniya, duk duniya, ni ɗaya an raye, ni ɗaya ta haihuwa.
Allahu akbar.
Ba ni da ƙane, ba ni da ƙauna.
Ikon Allah.
Ban da wa, ban da ya.
Allahu akbar.
Amma cikin ikon Allah da Allah ya sa mana albarka, yau ina da 'ya'ya guda takwas.
Allahu akbar.
Ina da 'ya'ya maza guda huɗu, ina da 'ya'ya mata guda huɗu.
Ikon Allah.
Yau 'yata babba mace ta kammala a digirinta tun shekarar da ta gabata. Ɗana na farko, babban ɗana na farko wanda yanzu shekarar shi 24, shi kuma in Allah ya so da izinin Allah nan da sati 2 zai kammala karatun shi a matsayin injiniya na haƙo man fetur da haƙo iskar gas.
Ikon Allah.
Ana ce ma karatun petroleum and gas engineering.
Gas.
Ya ɗana na farin, 'yata ta biyu tana aji uku a jami'a a Abuja ita ma.
Allahu akbar.
Ita ce 'yata ta uku. Ɗana na huɗu shi ma bana zai shiga university.
Ikon Allah.
Kaga idan ba mu gode ma Allah ba, ai sai dai mu gode ma azaba.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Ba na tafiya Abuja in yi haya. Ba na tafiya Abuja in kwana hotel.
Ikon Allah.
Ban zuwa Gusau ina haya.
Ikon Allah.
Ba na zuwa Gusau in kwana hotel.
Na'am.
Ba na taya wani ara man wurin kwana.
Na'am.
Ba zan je Shinkafi ba in biya haya ko in je hotel ko wani ya raɓa ni gidan shi. To idan ba mu gode ma Allah ga wannan matsayi da Allah ya mana ba, sai dai mu gode ma azaba ta.
Gaskiya ne.
Meye ne zan samu shekara yanzu ina ɗan shekara 52? Meye ne zan samu shekara 19 na baro APGA, zan same su nan shekara 19 gaba?
Gaskiya ne.
Yana iya yiwuwa gobe da zan je in canza sheka, yana iya kamin safe ma in rasu. Yana iya ba zai wannan shekaru ba. Meye ne nake tunanin zan samu wanda ban samu ba don na shiga APC? Wani mukami zan samu a APC in ba national chairman za a bani ba wanda ya wuce mukaman da na riƙa? National secretary ko jam'iyya ba ta da kowa, national secretary na APC national secretary ne.
Gaskiya ne.
National secretary na APGA national secretary ne. National secretary na NRM, Accord Party, ADC da sauransu da sauransu, ce mai aka national secretary.
Gaskiya ne.
Hukumar zaɓe ta ƙasa ita ta kawo wannan jam'iyyoyi. Yadda APC za a gayyace ta a babban taro na ƙasa na hukumar zaɓe ta ƙasa, haka za a gayyaci sakatare na APGA.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba na shiga APC ba don abin duniya wanda ban da shi. Ba kuɗi nake nema ba don in sayi mota. Duk motoci na alfarma gwargwado, ba na maƙaryata ba, ba na alfahari ba, ba na riya ba. Mota da wadda za ka hau ta kai ka Abuja ko Lagos, ko ta kai ka Maiduguri, ko ta kai ka Sokoto, ko ta kai ka Port, ko ta kai ka Kalaba, ko ta kai ka Birnin Kebbi. Wannan ina ma kwatanci da boda.
Gaskiya ne.
Allah ya albarkace ni ina da su.
Alhamdulillah.
Na raba motoci da al'umma da mashina al'umma. Aƙalla ban sai mota ba ta kai mota 100.
Allahu akbar.
Na ba mutane.
Kyauta.
In akwai wani wanda zai iya tuwa ya faɗi cewa inda ne ya sata, na saci kuɗin al'umma, na ƙara zero guda guda tara, ko na ƙara shidda, ko na ƙara uku, ko aka haɗa baki da aka wani zalunci da su ya faɗa, idan ya raga man kada Allah ya raga mashi.
Allahu akbar.
Saboda haka babu wani abu wanda ya sani na shiga APC. Allah shaiduna ne, mala'iku shaiduna ne, kuma ran tashi alƙiyama zai ma Allah bayani gaban al'umma. Allah ya sa na shiga APC na ɗaya saboda soyayya da aminci da abokantaka ta farko kenan tsakanina da mai girma gwamna Muhammadu Bello Matawalle. Na ɗaya kenan.
Masha Allah.
Na biyu, na shiga APC tsakanina da Allah da halicce ni saboda al'ummar jihar Zamfara. Domin halin da jihar nan ta shiga ciki, wallahi tallahi duk mutumin kirki dole ta tausaya mu jihar nan, dole ya bakin ciki, dole ya jimami, dole ya alatsi ne ga shugabannin da suka gabata.
Gaskiya ne.
Wannan 'yan ta'addan daji ana ce musu bandit, su riƙe jihar gagagam shekara 8 da ta gabata. Ba mu da ceto ga kowa sai ga Allah. Duk ƙananan hukumomi 14 da muke da su, babu inda ba daba da 'yan ta'adda, kuma babu inda ba su kashe mutane, babu inda ba su abubuwa. To saboda haka na ga cewa akwai gudunmawar da nake ba da domin a kawar da wannan matsala. Ba noma, ba kiwo, ilimi ya taɓarɓare, kiwon lafiya ya lalace, babu taimaka ma mata da matasa, tattalin arziki na jihar Zamfara ya lalace, komai ya lalace, komai an ragargaza shi, an kwashe kuɗi, an bar jihar ga cikin ɗimbin bashi. Tsohon gwamnati da ta gabata ta bar jihar ga cikin bashi a naira miliyan 400,000. Ko da wannan gwamnati zo, ko titiritin kwabo ba ta tara cikin asusun gwamnatin jihar Zamfara ba. Wanda shine dalili.
Ikon Allah.
Kuma Allah ya yi mu sani.
To masu kallon mu, jawabi kenan daga Honorable Dr. Basarake kuma ɗan takarar gwamna kuma aminin gwamna, Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Mun gode ƙwarai da gaske, ranka da Excellency, da wannan gudunmuwa da ka ba wannan tasha mai albarka, wato Hausa Bakwai. To ranka daɗe, ɗimbin al'umma da dama suna shiru ko kuma suna ta tunani, kuma za su so su ga shin da gaske Excellency zai koma shekarar jam'iyya mai ci. To menene saƙonka musamman ga al'umma wannan alƙarya da kuma dukkanin Afirka da kuma tarayyar Najeriya?
Ina mai tabbata maka, mutuwa ɗai ka hana gwamna shiga APC gobe Allah ya kai mu.
Allahu akbar.
Ni ma mutuwa ɗai kana na shiga APC.
Ikon Allah.
Buhari da ya shiga APC a matsayin na shugaban ƙasa yanzu, shi ɗaya riga mu shiga APC gobe. Osinbajo da ya shiga APC a matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasa, shi ɗaya riga mu shiga, ko Sanata Ahmad Lawal, shi ne shugaban majalisar dattawa na ƙasa, ko kuma Femi Gbajabiamila. Amma ina mai tabbata maka, da izinin Allah da yardar Allah, idan Allah ya samu kai rayuwar mu ta kai gobe, to za mu sheko da gudu mu hwaɗa. A Hausa suna cewa wanka. Mu hwaɗa cikin ruwan nan mu Mu yi wanka, sannan mu share matsiyatan da sun ka riƙe
Ku yi wanka. Allahu akbar.
Cikin suka cikin jihar Zamfara cikin talauci.
Gaskiya ne.
Na sa an samu man tsinciya ta 10,000.
Ikon Allah.
Wadda gobe za mu share matsiyata da azzaluman jihar Zamfara.
To, mun gode ƙwarai da gaske a ranka ya daɗe da wannan gudunmuwa. A ranka daɗe, a ƙarshe ka yi kira ga su al'umma. To, akwai goronka ga al'umma? Kusan ɗimbin al'umma suna nazari, idan ka koma wannan fati za ka iya hitowa takara?
Wace irin takara kuma?
Takara kowace iri.
Wannan alkawali ne na yi shekara ta 2023, ba zan nemi takarar gwamnan jihar Zamfara ba.
Ikon Allah.
Alƙawali na biyu na yi tsakanina da Allah, ba alƙawali na 'yan siyasa ba, na yaudara, na ƙarya. Idan za ka rubuto takarda ta cin zaɓe, ta sakamakon zaɓe ta sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa, ka bani, wallahi tallahi bani da buƙata.
Ikon Allah.
Ba don koyi ba, domin na gamsu da abin da Sanata Sahabi Ya'u ke yanzu, a halin yanzu.
Allahu
Na gamsu kuma ina goyon bashi, kuma zan goya mashi baya, domin aikin da yake yi a yankinmu na Shinkafi, Ƙauran Namoda, Birnin Magaji da abin nan Zurmi, ina mai tabbata maka ko gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ba wanda ke yi shi. Me ake buƙata? In mutum dama an ya samu madafa ta iko, shine yi ma al'umma aiki. Sahabi Ya'u yana aiki. Mene na sha'awar ka zo ka ce kana neman kujera ta? Ko kai aka zo aka zaɓa, aiki za ka yi, yana ma al'umma aiki. Amma idan ya ce bai da buƙata da ya takara shekara ta 2023, ina mai tabbata maka duk wanda zai hito yankin nan ya hito, zan nemi kujerar nan ta da shi.
Ikon Allah.
Amma wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai yana da sha'awar kujerar nan, na ban mai har ga Allah.
Allahu akbar.
In dai shekara ta 2023 zai yi, duk wani wanda a kusa garan, duk wani wanda ka je magana ta, duk wani yaro na ko shi awa ya zo ce zai nemi kujerar nan, za hana shi, sai dai mu saba da shi.
Ikon Allah. To, mun gode ƙwarai da gaske, Dakta, da wannan gudunmuwa. To, kuma gashi lokaci na hararen mu, ranka ya daɗe, sai kai ma masu kallon mu ban kwana, sai kuma wani lokaci idan Allah ya nuna mana sai mu ɗora daga inda muka dasa.
Muna godiya, Allah saka alkhairi.
To, amin.
Kuma Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Duk wani wanda ke yi ma zagon, yake ma harkar tsaro zagon ƙasa, Allah ya tona mashi asiri, Allah ya bayyana da shi ko a san shi, Allah wulaƙanta shi. Jami'an tsaro da shugaban ƙasa, muna kira gare su su dage damce a yi tsaye a yaƙi wannan matsala ta tsaro, domin abu ne wanda ya ma wannan ƙasa illa ba ƙarama ba wajen tattalin arziki da bunƙasa rayuwar al'umma. Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
To, mun gode ƙwarai da gaske, Dakta, da wannan gudunmuwa. To, masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryen shi a dukkanin Afirka da kuma ƙasa 54 da muke da ita da kuma kewaye. Masu kallon mu, Misbahu Abubakar nike a wannan tasha da kuma dukkanin wanda ya haɗa mana na'ura, nike cewa wassalamu alaikum.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa.